Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Kano to Jidda. Sai ku kasance da ni domin jin yanda wannan littafi mai suna Kano to Jidda ya ƙunsa. Kano to Jidda, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Ƙauyen Laminkwai wani ƙaramin ƙauye ne a ƙauyen Daurawa da ke garin Yako a ƙaramar hukumar Kiru ta jihar Kano. Malam Hashimu yana ɗaya daga cikin mazaunan garin. Matar shi ɗaya da ƴa guda ɗaya. Sunan matar shi Laminde, amma ƴarsu na kiranta da Inna. Sunan ƴar tasu Suhaima. Yarinya ce ƴar kimanin shekaru 10 da haihuwa. Bayan Suhaima, an haifi ƙannenta maza guda huɗu, amma dukansu a daren suna suke mutuwa. Malam Hashimu ba abin da yake so irin ya ga yana da ƴaƴa maza. Shi yasa ya ɗauki tsanar duniya ya ɗora wa Suhaima. A cewar shi, ita annoba ce a rayuwar shi, sabida tunda aka haife ta amfanin gonar shi ya daina albarka, talauci ya kunno masa gida, abin da zai ci ya fi ƙarfin shi. Kuma a ganin shi tunda aka haife ta ne take cinye masa duk ƴaƴansa maza sabida maitarta. Ko kaɗan Malam Hashimu baya ƙaunar Suhaima. Mahaifiyarta ta yi kuka ta yi roƙo akan ya daina abin da yake yi wa ƴar tasu, amma ya ƙi ji. Kullum abin sai ƙaruwa yake yi. Mutanen garin kowa ya san Hashimu baya ƙaunar ƴarsa. Wasu har zuga shi suke yi akan ya ci gaba da azabtar da ita. Malam Hashimu Bafullatani ne na asali, haka ita ma matar shi. Ƴar tasu Suhaima kyakkyawa ce ajin farko, sabida ta yo gadon kyau uwa da uba. Makarantar allo kawai take zuwa, ita ma ba kullum ba. Duk in aka koro ta kuɗin Laraba sai ta fi sati a gida bata je ba, sabida babanta ba zai biya ba. Yau ma kamar kullum, zaune Suhaima take tana wanke allonta, sabida za ta yi sabon rubutu da aka bata. A fusace mahaifinta ya shigo gidan, ko sallama bai yi ba. Suhaima na ganin shi ta miƙe a gigice tana neman hanyar guduwa, sabida in dai ta tsaya to ko bata yi laifin komai ba zai fara dukanta ne. Ganin ya tsere hanyar da zata gudun ne yasa ta tsugunna a inda take tana kuka tana faɗin, "Dan Allah Baffa ka taimake ni, ka yi haƙuri, kar ka dake ni. Wallahi ba ni na kashe ma 'ya'ya ba. Aradu ni ba mayya bace. Dan Allah ka yi haƙuri, kar ka dake ni." Ta ƙarasa maganar cikin matsanancin kuka. Jikinta sai ɓari yake yi. Maganganun nata ne suka ƙara fusata Malam Hashimu. Don haka a fusace yayi kanta, ya fara duka kamar ya samu ƙato. "Matsiyaciya, har kina da bakin magana? Ki kashe min 'ya'ya, ki ɗoran talauci, sannan ki zo kina bani haƙuri? Muguwa azzaluma kawai. Wallahi sai na nakasa rayuwarki." Haka yayi ta dukanta tana kuka tana kiran, "Inna, ki zo ki cece ni. Dan Allah Baffa zai kashe ni. Dan Allah ki faɗa masa ni ba mayya bace. Kin ji Inna? Ki taimaka min. Inna, ke kin san wanda ya kashe miki 'ya'ya. Dan Allah ki ce wa Baffa ba ni bace." Inna kuka take tana zaune a gefe, tana kallon yadda malam ke fitarwa da Suhaima jini. Amma ba za ta iya hana shi ba, sabida ya ce duk randa yake dukan Suhaima ta zo ta cece ta a bakin aurenta. Kuma abin ya haɗu biyu, Inna mace ce mai matuƙar haƙuri, har ba da kwatancenta ake yi game da haƙurin nata. Malam sai da ya ga Suhaima ba ta numfashi, sannan ya ƙyale ta ya sa ƙafa ya fice. Da gudu Inna ta ɗebo ruwa ta sheƙa wa Suhaima, wacce ta sume saboda azabar duka. Bayan ta farfaɗo, Inna wanka ta mata ta kai ta ɗaki, tana gasa mata inda ya ji mata ciwo. Gaba ɗayansu kuka suke yi. Cikin dasasshiyar muryar Suhaima ta kalli mahaifiyarta ta ce, "Inna, dan Allah ki kai ni gurin baffana na ainihi. Wannan ba baffana ba ne." Kuka Inna ta sa ta rungumo ta jikinta ta ce, "Suhaima, ba ki da wani uba a duniya sai wannan.
Shine mahaifinki. Ki dinga yi mai addu'ar shiriya. Amma tabbas shine mahaifinki. Ki daina neman wani uba bayan shi. Haka Inna ta yi ta kwantarwa da Suhaima hankali, har ta haƙura ta daina kuka. Sai dai ajiyar zuciya da take yi. Haka rayuwar Suhaima ke tafiya a gidan mahaifinta, wanda take ja game da zamtowar shi mahaifinta ɗin. Haka mahaifin Suhaima ya ci gaba da gana mata azaba. Tun in yana dukanta tana kuka, har yanzu dukan ya bi jikinta ko kuka ba ta yi. Yau an sake koro Suhaima kuɗin Laraba. Jiki a sanyaye ta shiga ɗakin mahaifiyarta ta zauna ta yi tagumi. Lokacin Innan ta shiga toilet. Tana fitowa ta ga cinyayyen silifas ɗin Suhaima a bakin ƙofar ɗakinta. Ajiye butar ta yi ta nufi ɗakin. Ko da ta shiga, Suhaima bata ji motsinta ba, sabida nisan da ta yi cikin tunani. Tausayinta ne ya kama Inna. Ji ta yi hawaye na bin fuskarta. Juyowa Suhaima ta yi jikinta, sai a lokacin Suhaima ta dawo daga duniyar da ta tafi. Suhaima, lafiya kike kuwa? Me ya same ki kika zo kika zauna a nan kina tunani? Ina makarantar take? Cikin kuka Suhaima ta ce, Inna, kuɗin Laraba aka koro ni. Kuma na san ke baki da shi, Baffa ne kawai zan tambaya. Kuma kin san in dai na je duka na zai yi. Ta ƙarasa maganar tana kuka. Share mata hawaye Inna ta yi sannan ta ce, Kar ki damu ƴata, ki je ki masa magana, in ya doke ki yau, wata rana goya ki zai yi. Ba yau ba Suhaima, ba yanzu ba, ni na sani komai nisan jifa ƙasa zai sauko, kuma duk girman gona akwai kunyar ƙarshe. Ke da mahaifinki bai so, insha Allahu sai ya shiga ƙarƙashin inuwarki. Ki jure duk wahala, bayan ta daɗi na nan zuwa. Kin ji ko? Don haka tashi ki je ki tambaye shi, insha Allahu zai baki. Jiki a sanyaye Suhaima ta nufi ɗakin mahaifin nata. Daga bakin ƙofa ta tsugunna ta yi sallama. Bai amsa ba, ya nufo ta a fusace. Tun kan ya ji abin da ya kawo ta, ya kife ta da mari har guda biyu. Sannan ya ce, Aradu Suhaima, da ba don kurwata ta fi taki ƙarfi ba, da tuni ni ma kin cinye ni. Me yasa baki da fahimta? Ni fa son ki ne bana yi. Me yasa dole sai kin zo gurina? Ki nisanta kanki da ni, don gudun rana a wayi gari na kashe ki, sabida ƙiyayyar da nake miki. Baffa, uba baya ƙin ɗansa, haka shi ma baya ƙin iyayen shi. Wallahi Baffa, ko da ka kashe ni, na yafe maka fansar raina. Don Allah Baffa, ka taimake ni ka bani kuɗin Laraba. Malam ne ya koro ni. Ta ƙarasa maganar tana kuka. Hannu ya sa a aljihu ya ɗauko wata tsohuwar ₦20 ya bata. Da murnar ta amsa ta juya za ta tafi. Dakatar da ita yayi, sannan ya ce, Wallahi har abada bana ƙaunar ki. Ina roƙon Allah da yayi gaggawar kashe ki, kamin baƙin cikin ganin ki ya sa ni na mutu. Suhaima, wallahi na tsani ganin ki. Yana kaiwa nan ya juya ya shige cikin ɗakin. Inda sabo Suhaima ta saba da irin wannan kalaman na mahaifinta. Ɗakin Inna ta je ta nuna mata kuɗin tana murna. Ta juya ta koma makarantar ta biya kuɗin. Rayuwa ta ci gaba da tafiya a haka. Kullum ba sauƙi sai na Allah. Yau kansila ɗin garin ya yi rabon kuɗi, inda ya ba Malam Hashimu 10,000. Ai Baffa jin shi yayi kamar an sa shi a aljanna. Kasuwa ya je ya siyo balango na 200 mai daɗi, sannan ya wuce gida. Da sallamar shi ya shigo gidan, wacce rabon shi da yin ta har ya mance. Da fara'a Inna ta fito tana amsa sallamar. Ganin fara'a a fuskar shi ne yasa ta ɗauko masa tabarma ta shimfiɗa masa suka zauna. Sannan ya ce cikin fara'a, Laminde, ai yau take sallah a gidan nan. Dan har balango na siya miki na jaka guda don ki ci ki ji daɗi. Nura kansila ne ya yi rabon kuɗi, shi ne ni ma ya bani 10,000. Alhamdulillah, na taya ka murna, Allah ya amfana. Ƙunshin naman ya ciro a aljihun shi ya bata ya ce ta ci. Nan Inna ta fara cin naman suna hira. Sallamar Suhaima ce ta dakatar da su. Dawowarta daga makaranta kenan. Tana shigowa annurin fuskar Baffa ya ɓace, ya koma kamar an masa mutuwa. Daga gefe ta tsugunna tana musu sannu da gida. Inna ce kawai ta amsa, amma banda Baffa. Suhaima ganin Inna na cin nama ne ya sa hankalinta komawa gurin.
Don rabonsu da nama shekara guda kenan. Miƙo ma Suhaima sauran naman Inna ta yi, jiki na ɓari, ta miƙa hannu za ta amsa. Don dama tuni yawun bakinta ya tsinke. Wani azababben mari Baffa ya ɗauke ta da shi, sannan ya rufe ta da duka, sai da ya mata duka da ya janyo mata targaɗe a ƙafa. Inna baƙin ciki ne ya sa ta miƙe ta shige ɗakinta. Tana jiyo shi yana faɗin, "Wallahi baki isa ki ci naman nan ba, baƙar matsiyaciya." Haka dai yayi ta bala'in shi, ya wuce ya bar ta a gurin jiki a faffashe. Inna da yake ta iya gyaran targaɗe, ita ta gyara wa Suhaima, sannan ta koya mata yadda ake yi. Ko da dare yayi, Baffa ƙasan shimfiɗar shi ya adana sauran kuɗin shi. Cikin dare yana bacci ɓera ya ja kuɗin zuwa bakin raminsa. Ko da gari ya waye, Baffa ya kasa fita sallar asuba sabida neman kuɗin shi da bai gani ba. Ko da ya ga bai gansu ba, cikin fushi ya fito tsakar gidan, bai yi wata-wata ba ya rufe Suhaima da duka, wacce ke tsugunne tana ƙoƙarin haɗa murhu. Dukanta yake yana faɗin, "Au, dan jiya na hana ki cin nama, shine kika sace min kuɗi na? To wallahi kin yi ƙarya, dole sai kin fito min da kuɗi na. Baƙar muguwa azzaluma, mayya ɓarauniya, baƙin cikin ki ba zai kashe ni ba. Ki fito min da kuɗi na duk inda kika kai su." "Wallahi Baffa ni ban san kana da kuɗi ba ma bare in ɗaukar maka. Ka yi haƙuri don Allah." Inna ko in banda kuka ba abin da take yi. Shi ko Baffa da ya ga ya caja Suhaima bai ga kuɗin ba, buɗar bakin shi sai cewa yayi, "Aradu awa 2 na baki, ki je kwanar ɗan gora ki yi karuwanci ki zo ki biya ni kuɗina. In ba haka ba a bakin auren uwarki." Jin furucin shi ne ya sa tari sarƙe Inna. Tun tana yi a tsaye har ta kai ga ta faɗi, jini na biyo bakinta. Da ƙyar ta ce, "Suhaima, matuƙar ba fyaɗe aka miki ba, duk ranar da son zuciya ko wahalar rayuwa ta sa kika zubar da mutuncinki a waje ba a gidan aurenki ba, ban yafe miki ba." Da gudu Suhaima ta yi gurin innarta tana kiran sunanta. Shi ko Baffa ɗakin shi ya koma da niyyar ɗauko magani ya jiƙa wa innar. Abinda ya gani ne ya bashi mamaki. Kuɗinsa a bakin ramin ɓera. Da sauri ya ɗauka ya ga ba abin da ya same su. A aljihu ya saka sannan ya ɗauko maganin ya fito. Ko da ya zo gurin innar, numfashinta na sama ta ce, "Hashimu, na yafe maka. Allah ya dawo da kai kan hanyar gaskiya. Suhaima, ki yi haƙuri da duniya da mutanen cikinta. Allah ya albarkace ki. Insha Allahu ba za ki taɓe ba." Da ƙyar ta gama furta maganar. Daga ƙarshe ta yi kalmar shahada ta ce, "Ga garinku nan." Tunda Baffa ya fahimci Inna ta mutu, ya zube a gurin yana faɗin, "Tur da ke Suhaima, yanzu mahaifiyar taki ma sai da kika kashe ta? Me na yi miki kike kashe min iyali? Allah ya isa tsakanina da ke." Ya sake rushewa da kuka. Ita kuwa Suhaima, jin Inna ta rasu ne ya sa ta yanke jiki ta faɗi ƙasa sumammiya. Ihun Baffa ne ya janyo hankalin maƙwabta, da yake asuba ce shi yasa suka jiyo shi. Nan fa mutane suka yi ta shigowa. Bakin Baffa ya ƙi rufuwa. Kowa ya zo sai ya ce mishi Suhaima ce ta kashe uwarta. Wata ce ta ɗibi ruwa ta watsa ma Suhaima ta farfaɗo. Kuka take yi gwanin ban tausayi. Haka tana ji tana gani aka haɗa mahaifiyarta aka mata sallah aka je aka binne ta. Duk mai imani ya ga Suhaima sai ya tausaya mata. Lokaci guda ta fita hayyacinta, in banda kuka ba abin da take. Shi ko Baffa maimakon ya yi wa matar shi addu'a, sai la'antar Suhaima yake, wai ta kashe mishi mata. Haka aka yi ta zaman makoki har aka yi 40 ɗin Inna. Suhaima bata koma daidai ba. Bayan wata 3 da rasuwar Inna, Baffa ya haɗu da wata bazawara mai suna Lantana ya aure ta. Lantana irin tsofaffin karuwan nan ne, don haka tana shiga gidan Baffa, bala'i ya ƙaru akan na da a gurin Suhaima. Komai na gidan ita take yin shi, don har cikin dare tura ta dam ɗin ɗorawa take yi ta ɗebo ruwa. Ga shi da nisa a tsakaninsu, haka za ta kwana a hanya. Don ko a mashin ne za ka sai ka biya ₦100 ko ma fin haka. Bare Suhaima ga jarkunan ruwa har guda uku haka take tura ta. Baffa bai taɓa kallon hakan a matsayin cutarwa ga rayuwar 'yar tashi ba, sai ma daɗi da ya ji. Tuni ta daina zuwa makarantar allo. Shinkafa da wake Lantana take dafa mata ta tura ta talla. Ga Suhaima mai kan talla ce, Tana fita yake ƙarewa. Hakan ne ya sa Lantana komawa dafa mata rabin buhu. Da safe ta kai garin Kuru, da rana kuma ta kai Kwanar Ɗangora, da yamma ta kai Yako. Ba irin wahalar da Suhaima bata sha ba. Kuma a duk da wannan wahala, mahaifinta ko gaishe shi tayi baya amsawa, sai dai ma ya rufe ta da duka. Ko sau ɗaya Lantana bata taɓa cetonta ba. To masu sauraro.